So da yawa za ka ga cewa mutanenmu ba su iya tura saƙo ta email address ba a account ɗinsu na banki ba. Wasu kuma sun iya tura saƙo ta email address, amma kuma suna yin kurakurai wurin tura wannan saƙo ɗin. Wasu kuma sun iya tura saƙo ta email address, sannan kuma ba sa kula da wannan saƙo ɗin, amma kuma ba su san muhimmanci, wato amfanin tura saƙo wato ta email address ba, domin warware muku matsalar ku da suke damun ku da account ɗinku na banki. To insha Allah a cikin wannan bidiyon namu zan nuna muku yadda za ku tura wannan saƙo ta email address da account ɗinku na banki a wayar ku ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin nan, kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu, idan ya kasance wani farkon zuwan ka wancan ta mai albarka, ina roƙon ka da ka yi haƙuri ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin san da kai sabon shirin mu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani dai, suna Shehu Kaji. Barkamu da sake kasancewa tare ni a cikin wannan shata mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kada ka mance, idan wannan bidiyo na mai burge ka, ka danna mana like da wannan bidiyo. Wannan like da kuke danna muna shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa na ganin cewa mun kawo muku sabbin shirye mu akan lokaci. Mun gode. Wato amfanin tura sako da email address a nan shine akwai wasu abubuwan da zaka iya rasawa wayanda sun kaɗa da wato account number, a BVN number, account statement da kuma dai sauransu, wanda idan kai amfani da wannan email address naka wajen tura mu sako, insha Allahu za a iya wato baka wannan information a cikin sauƙi ba tare ka sha wata wahala ba. Musamman idan kai amfani da email address ɗin da kai register da account ɗinka na banki wajen tura musu wannan sako. Sannan kuma ko da baka da wannan email address ɗinka da kai amfani da shi wato wurin register account ɗinka na banki, ko kuma kwata-kwata ba kai amfani da email address wurin wato buɗe account na banki ba, to insha Allah za ka yi amfani da wani email ɗin domin ka tura musu wannan sako. Za su ansa maka tambayoyinka
kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala ba,
ta hanyar amsa musu tambayoyi muhimmai akan abin da ya shafi account ɗinka na banki a daidai wannan lokaci. Abin da ba ku sani ba a nan shine ko ma'aikatan bankin da kuke kaiwa ƙorafinku a kan abin da ya shafi account ɗinku na banki a cikin banki, wani lokaci su ma sai sun tura sako da magabatansu, wato head office, domin su warware muku wannan matsalar taku da take addabar ku akan account ɗinku na banki. Shi yasa wani lokaci za ka ga ka kai ƙorafi account ɗinka na banki, sai ma'aikatan banki su ce ka ka dawo wato bayan kwana 2. Me yasa sun ka ce ka ce ka dawo bayan kwana 2? Saboda sai sun yi amfani da wannan email address na ganin cewa sun tura wannan matsala taka da head office ɗinsu, wato bayan an warware musu cikin awa 24, sannan za ka dawo ka samu information ko in ce bayanai akan abin da ya shafe wannan matsala taka ta account ɗinka na banki.
Abin da nake son ku gane a nan shine ka tura sako da kanka ta email address da bankinka ya fi muhimmanci da ka kai ma wato ma'aikatan banki su tura maka wannan saƙon. Shin ko kun san dalilin da yasa?
Dalili na kuwa a nan shine ma'aikatan bankin da ke kula da wato sako ta email address, wato ina mai tabbatar muku cewa sun fi karrama martaba wato saƙon kwastoma bisa ga na ma'aikatan su. Shi yasa wani lokaci za a ga ka kai wa wato ma'aikatan banki a ƙorafi akan abin da ya shafi account na banki, za su tura sako su ce ka dai ka dawo bayan kwana 2, kuma bayan kwana 2 din ka dawo, ko da haka dawo kuma mi ba a kammala maka wannan aikin ba. Me yasa? Saboda mi su wannan masu kula da harkar sako wato ta email address na wannan bankin ba su yi responding ko in ce ba su mai san musu reply akan abin da ya shafi wato wannan saƙon naka ba. Amma kai idan ka tura saƙon nan kai tsaye, za su ga cewa ai lalle wannan saƙon ya zo da customer, don haka bari su yi ƙoƙari su sallami wannan customer. Sannan da wayanda ba su da email address da account ɗinsu na banki, insha Allah a cikin bidiyo na gaba zai muku bayani da za ku sa wannan email address ɗinku da account ɗinku na banki cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Bari mu fara bidiyon mu kai tsaye.
Farko dai, idan buƙatar hakan ta same ka, ana son ka shiga cikin application ɗinka wato na Gmail, wato a daidai wani lokaci cikin wayarka, misali kamar haka, sai ka shiga shi nan, sai ka shige shi. Kana shiga ta kamar haka, sai ka jira ya buɗe. Idan ya buɗe haka, sai ka to ka taɓa wannan plus ɗin nan, gashi nan plus ɗin nan, sai ka taɓa plus ɗin. A daidai wani lokaci idan ka taɓa wannan plus ɗin nan, dama wannan a Ismail Abdullahi a Kajiji @gmail.com, wannan Gmail ɗin da kake amfani da shi a daidai wani lokaci. Idan kuma babu Gmail ɗin a daidai wani lokaci, ana buƙatar ka sa wannan Gmail naka da kake amfani da shi inda an ka sa prompt ɗin nan, sai ka sa wannan Gmail naka. Bayan ka sa Gmail naka, sai ka ɗauko Gmail ɗin wato bankin ka, sai ka sa shi nan inda an ka sa to. Misali, idan ba ku manta ba, na muku bidiyo akan wato kowane Gmail na kowane banki da suke amfani da shi wurin tura masu ƙorafi account ɗinsu na banki.
Idan baka san Gmail address ɗinka da kake amfani da shi don tura wannan ƙorafin naka account na banki ba, to insha Allah a ƙarshen wannan bidiyon nawa zan nuna maka waton wannan bidiyon domin ka kalli wannan yadda za ka samu wannan Gmail address naka da kake amfani da shi ka tura ƙorafi account ɗinka na banki ta cikin wayarka ba tare da ka sha wahala ba. A wannan lokaci idan ka to ɗin sai ka sa waton Gmail ɗin bankin ka, misali kamar haka, misali mu ce Sirrin Banki TV, misali gashi nan sirrinbankitv@gmail.com, mu ce shine waton Gmail ɗin bankin ka a daidai lokaci. Amma kai idan ka to za ka sa waton Gmail ɗin bankin ka a daidai lokaci. Bayan ka sa Gmail ɗin bankin ka, sai ka tura daga subject. Shi kuma nan wurin subject, wato ana buƙatar wato mina na haka son ka tura, menene ƙorafin ka yake ƙunshe da shi. Ana son ka haɗa wannan kalma ko in ce ma'anar ƙorafin ka ka sa shi a daidai lokaci. Misali, kana son ka samu account statement, ko kuma kana son ka buɗe, kana son ka samu account statement, ko kuma kana son ka buɗe account, ko kuma kana son a turo maka wato account number ko kuma BVN number ɗinka. To a wannan lokaci ana buƙatar me ka ɗan sa taƙaitacce bayani akan abin da ya ƙunshi wannan ƙorafin naka a wannan lokaci. Misali, bari mu ce muna son wato a turo mana wato account statement da account ɗinmu na banki, misali kamar haka, sai mu ce to mana sai mu rubuta account statement. Amma ka san cewa wato da manyan baƙaƙe za ka rubuta shi, account statement. Gashi nan ka rubuta account statement. Kada ka manta za ka rubuta wanne da manyan baƙaƙe. Bayan ka rubuta shi da baƙaƙe, sai ka tunin ga inda aka sa compose email. Wato compose email ɗin a wani lokaci duk wani bayani akan abin da ya shafi account ɗinka da kuma abin da ya shafi abin da kake so a maka, nan ne za ka wato gabatar da shi a daidai lokaci. Misali, sai ka ce mai "Dear sir", "Dear sir", sai ka yi kuma misali in kai kuma sai ka turo nan ga ka fara gabatar da kanka. Misali kamar "With more respect and obedient to you, sir", sannan kuma "I'm the one of the your bank customer." Ka gane ko? Sai ka gabatar da kanka a daidai lokaci. Kana gabatar da kanka a daidai lokaci, sai ka wato ci gaba da faɗin complaint ɗinka, misali kamar yadda zan nuna muku a halin yanzu. Misali, bari mu nuna muku wani ɗan taƙaitaccen wato gabatarwa da ni, ko in ce nuna muku ɗan taƙaitaccen gabatarwa da ni a daidai lokaci, misali kamar haka. Masha Allah. To wannan lokaci kun ga na sami "Dear sir", nisa to "With much respect and obedient to you, sir. I'm one of your", kowane banki kake amfani da shi, idan Zenith Bank ne sai ka sa "I'm one of your Zenith Bank", idan kuma First Bank ne "I'm one of First Bank", idan kuma Fidelity Bank ne "I'm one of your Fidelity Bank", depending dai da bankin da kake amfani da shi. And one of your, misali, Fidelity Bank customer that is having saving account. Idan saving account ne ka sa saving account, idan kuma current account ne ka sa current account in your bank with account information as follows. Misali, ka ce mi kana ɗaya daga cikin wanda a wato yake customer a da wannan bankin naka da wannan account information, bayanan account ɗinka waɗanda suka haɗa a account name Sirrin Banki. Misali, sunanka Sirrin, sannan sunan mahaifinka Banki, sai ka rubuta mi account ɗinka Sirrin Banki, account number kuma ga account number. Rubuta wa'annan bayanan shi zai ba wanda ka karantawa dama ko kuma wanda zai maka aikin dama ya yi bincike akan wannan matsalar taka da za ka gabatar suwa a halin yanzu, domin me ya warware maka wannan matsala taka, ya masa maka reply akan abin da ya shafi wannan matsala taka. Bayan nan kuma ka rubuta wannan, wato ka da ka ba da information ɗinka akan abin da ya shafi account ɗinka a daidai lokaci, kuma yanzu ni ya rage maka sai ka rubuta ƙorafin ka, misali kamar hakan ga. A daidai lokaci ƙorafin ka kana buƙatar account statement kamar da muka rubuta a sama, sai ka to ka rubuta complaint ɗinka ma complaint is that. Inda kun ga na sa wannan dash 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 ɗin nan, wato nan ne za ka rubuta ƙorafinka, wato kana buƙatar account statement akan abin da ya shafi bankin ka kaza kaza daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. A daidai lokaci sai ka rubuta shi a daidai wannan lokaci inda kuka ga na yi dash dash ɗin nan. To wani lokaci kana kammalawa sai ka sa full stop, sai ka sa thank you. A daidai lokaci bayan ka gama sa wannan ƙorafin naka, wato akan abin da ya shafi kana son ka samu wannan account naka, account ɗinka na banki. To a daidai lokaci ne nan ga wani account information, wani lokaci zaka iya sa account name da account number kawai, wani lokaci kuma ana buƙatar ka sa alert number ɗinka, musamman ma idan kana buƙatar a wato a turo maka account number akan account ɗinka na banki. Misali, ka buɗe account number, baka da account number, ko kuma account number ɗinka ta ɓace, to duk lokacin da ka tura musu a email address ana buƙatar me ka sa wannan alert number taka, ta yadda me wannan alert number taka da account number ɗinka shi zai sa a diba, wato sorry, wannan alert number naka da account name ɗinka shi zai sa a yi bincike a gano me account number ɗinka. To kaga a wannan lokaci idan kana buƙatar account number ɗinka.
Wurin sa account information ba za ka iya sa account number ba, sai dai ka sa account name Sirrin Banki, sannan alert number, domin me? Kana buƙatar a turo maka account number. To haka za ka yi insha Allah. In ka haka nan, bayan ka kammala wannan ƙorafin naka misali kwata kwata gaba ɗaya, sai ka taho nan ƙasa sai ka sa "Your faithfully". Idan ka sa "Your faithfully", sai ka sa comma. Bayan ka sa comma, sai ka taho nan ƙasa, misali sunanka Sirrin, sannan mahaifinka Banki. To a daidai lokaci idan ka taho ga sunan mahaifinka za ka fara sa farko, sannan sunanka. Misali a daidai lokaci kamar kuka ga na sa Banki a gaba kuma na sa Sirri. Idan aka ce maka Umar Usman, to idan lokaci a daidai lokaci idan ka taho za ka sa wato Usman Umar. Idan kuma ana ce maka Abubakar Ismail, wato sunanka Abubakar, mahaifinka Ismail, to idan ka taho nan ana buƙatar ka sa sunan mu Ismail farko, sannan ka sa sunanka na ƙarshe wato Abubakar. A daidai lokaci kana kammalawa sai ka sa full stop kamar hakan ga. A daidai lokaci kana sa full stop kamar haka, ka kammala komi, sai ka danna wannan kibiyar taka da ganin blue. A daidai lokaci sai ka danna ta kamar hakan ga domin ka aika wannan saƙon misali kamar hakan ga. Hakan ga za ka ga cewa saƙon gashi ne ya tafi a daidai lokaci. Shikenan, saƙon ya tafi insha Allahu. Daga lokacin da ka tura wannan saƙon har zuwa awa 24 a masu tahowa, wato za ka iya samun wannan saƙon kai tsaye ba tare da ka sha ta wahala ba. To a nan dai muka kawo ƙarshen wannan darasin namu. Kada ka mance da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe ka wannan channel tamu idan dai ya kasance wannan farko zuwan kun tamu. Mun gode da kulawarku daga naku Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan.